Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da dawowa Arewa Forex YT. Sunana Abdul FX aka King of Northern Sniper Entry. So kamar yadda mutane da dama suka sha min message, wasu kuma I believe na ga comment na kamar na mutum biyu zuwa uku wanda suka ce yi magana akan prop firms da kuma explaining me prop firms da kuma yadda prop firms ɗin suke working da sauransu. So insha Allah wannan video din zan yi bayani akan prop firms, sannan kuma zan nuna mana, ko kuma ce zan yi bayani akan advantage na prop firms da kuma disadvantage na prop firms. So wannan shine abin da nake so yin bayani a cikin wannan video din. Ba da ma kafin mu shiga cikin video din, idan wannan shine farkon zuwan ka wannan YouTube channel din, please kai subscribing, domin I believe in kai subscribing zaka samu a lot of information wanda zai zama cewa ya helping na mutum, ko kuma ce ya helping din ku wurin trading. In kuma already kai subscriber ne, kai liking wannan video ɗin nan kuma kai sharing domin ya zama cewa ya yi reaching a lot of audience, su ma sai zama cewa sun karu da shi. So me ake nufi da prop firms in aka ce prop firms? So na farko dai, prop firms wasu companies ne, ko kuma ce is a forex trading company wanda ba su daɗe da fara operating ba, but amma they help a lot of traders in achieving a lot of goals, ko kuma ce some certain goals nasu when it comes to trading. So a taƙaice, prop firms forex company ne wanda suke ba ma traders kuɗi da za su yi trading, maybe a ce kuɗin da suke da girma. Misali a ce as a forex trader, dole kana so kai making big profit a market, dole sai kana da big account. So in muka duba za mu ga cewa a lot of traders ko kuma a lot of new traders ko kuma upcoming traders, wasu ba su da kuɗin da za su yi depositing wanda ya kai maybe $10,000 ko kuma 20 ko $100,000 da za su yi trading ya zama cewa sun yi making big profit. So za mu ga cewa da yawa wasu za su fara ne da $5, wasu $10, wasu $50. Masu ɗan ƙarfi su ne za ga wanda suke fara da $1,000, wanda duk da haka nan za mu ga cewa profits ɗin da mutum zai zama kana making at the end of the day ba wani abu ba ne wanda yake da girma a market ɗin. So wayannan prop firms ɗin company ne, ko kuma ce investors ne wanda za suka zo suna looking for professional traders ko kuma traders who are disciplined, wanda za su iya managing account, za su iya managing kuɗin su. So sai su ba mutum account ɗin su, sai mutum ya trading. In kai trading, at the end of the day duk profit da kai making za ku raba wannan profit ɗin nan da tsakanin da kai da company ɗin. But at the end of the day, profit da kai za ka yi taking, share naka da za ka yi taking ya fi na wa'innan companies ɗin nan. So sannan kuma in muka duba at the forex industry, since industry din is a very very big industry, akwai different type of prop firms, akwai different companies. But amma wannan video ɗin nan zan yi bayani akan, ko kuma ce zan nuna mana prop firms guda biyar a cikin wa'inda na yadda da su, do ba za ka ce kaya da completely 100% da kowane prop firm ba, har da wanda za ga kamar da legit sun, za ga cewa kuma sometimes akwai wasu ɗan issues da suke da shi da sauransu. But amma kafin in shiga nuna mana wayannan prop firms ɗin, kamar yadda na ce zan mana bayanin advantage da kuma disadvantage na prop firms, sannan sai nuna mana wayannan prop firms ɗin nan. So za mu fara da advantages na prop firm. So advantages na prop firm a nan wurin nan, ko kuma ce the most biggest advantage na prop firm da nake gani a nan wurin nan, is capital ɗin da suke ba mutum. So idan muka duba, kamar da na bayani a farko cewa za ga mutum ya fara trading with a $1,000 account, $10, 50, $100 account, wanda kafin ya grow account ɗin nan zuwa big amount da zai expecting ya fara living dream nashi da yake so ya living in forex trading, zai taking nashi long period of time. So muka duba wayannan prop firms nan za su iya offering mutum account tun daga kan $5,000 har zuwa $200,000, $400,000, har zuwa 1 million on scaling. Mun gane ko? So wanda yana nuna mana cewa definitely mutum zai iya samu ya yi hitting dream nashi ko kuma ya samu ya achieving dream nashi in a short period of time. Mun gane ko? So advantage ne na prop firm a nan wurin nan shine account funding din. Za su ba mutum account wanda yake yana da girma, wanda zai zama cewa zai taimake mutum ya growing so fast on trading. So sannan sai advantage na prop firm na biyu kuma shine profit split din. So mostly muka duba, ko kuma ce kusan all every player prop firms, za mu ga cewa wasu suna fara profit split nasu from 80% Wato kai trader, kai da kai trading, duk profit da kai making zaka ɗauka 80% profit, wasu daga 80, wasu 75%, wasu 90% ma abin da zaka ɗauka kenan. So muka duba nan wurin nan, is a advantage mana ne a nan wurin nan. Misali a ce you are a trader wanda maybe you have a, mu ce, $100,000 prop firm account ko kuma $10,000 prop firm account, ka yi making $1,000 a cikin wannan $1,000 na, maimako ku yi 50-50, kai za ka ɗauka $800, su za su ɗauka $200. So abin da nake kallo when it comes to profit splits ɗin nan, abin is very very interesting, saboda kai as a trader, you are the one who deal with this trading psychology, with your strategy and everything, time naka da komai, effort naka da ke putting kai making wannan profits ɗin nan. So lallai ka cancanta ya zama cewa share naka ya zama yana da girma a profits ɗin da aka yi making. So yana ga wannan shi ma is another big advantage of prop firms. So sannan muka zo disadvantage na prop firm kuma, the disadvantage na farko din shine rules din. Rules din, though rules din is very very important, saboda ko a ce kai ne yau kake offering wani account ka ce mai ya trading, dole dole za ka dan bashi wani ka'idodi domin ya zama cewa ya yi maintaining wannan account ɗin nan properly, bai kuma zama ya yi misusing wannan account ɗin, ya yi trading account ɗin nan anyhow ba. So but amma sometimes wayannan rules ɗin nan sukan sa traders in kind of some frustrations da sauransu. But amma as long as you are a trader wanda ka san abin da kake yi, then definitely wayannan rules ɗin nan ba wani abu ba ne wanda zai zama cewa sun tayar ma da hankali. Rules sun kuma su ne, misali kamar a ce da minimum trading, I mean, sorry, na ce minimum trading days, da daily loss limit da kuma overall loss limit. Yadda mostly prop firm suke working, za su ce maka, okay, a rana ɗaya ka kai losing 5% na account ɗin. In kai losing 5% account ɗin, then definitely za ka yi losing wannan account ɗin. Ko kuma kai making overall, in kai losing overall 10% na wannan account ɗin nan, zai zama cewa ka yi losing wannan account ɗin nan. So muka duba wannan, depending on the type of risk da mutum yake taking per trade, ko kuma yake using per trade nashi. So wannan zai zama cewa if you are a kind of trader wanda ka saba risking maybe more than 3% per trade naka, more than 1% per trade naka, zai zama is something wanda yake you are being put in a chain wanda zai zama cewa ba za ka samu daman implementing wancan method na trading naka ko kuma risk management naka, ba za ka yi putting nashi a wannan trades ɗin nan ba, except in ka san cewa maybe strategy naka ka san win rates nashi, wanda ko da ce ka using wancan trading risk management naka, ba zai zama ya affecting accounts ɗinka ba. So sannan another disadvantage na prop firm a nan wurin nan shine idan kai violating rules ɗin, kuɗin da zaka biya kai purchasing wannan account ɗin nan ya wuce kenan. So idan muka duba, for example, a ce za ka yi purchasing a $100,000 challenge account, za ka yi spending kusan around $1,000 da za ka yi purchasing wannan account ɗin nan. So kuma idan kai losing, ko kuma idan kai losing challenge, in kai failing wannan, kai violating any of the rules, kai losing wannan 1000 din kenan, ya wuce kenan, kamar ka yi blowing account kenan. So ba za su baka retry ba, ba za su baka wani offer da zai zama har sai ka zo ka sake passing ba sannan ya zama ka zama funded trader nasu. The moment kai breaking wannan rules ɗin nan, wannan kuɗin nan da ka biya ya wuce kenan. So wannan yana ɗaya daga cikin disadvantage da zan iya cewa na prop firm. So sai another disadvantage da kila zan iya duba when it comes to prop firms din is the, what is it called, na yi magana kan shi yanzu nan amma sorry, ya shige min. Though wayannan is one of the disadvantage. So idan muka shiga dai cikin videos din ko kuma cikin looking into duka prop firms din, za mu ƙara duba wannan abin nan. So sai another one of the disadvantage kafin manta shine trading strategy naka. So akwai prop firms wanda za su ce ba su yadda ka yi using particular trading strategy ba, maybe wani kuma wannan shine strategy da yake using, so za mu ga cewa ba zai samu daman da zai iya using wannan trade din ba. Wasu kuma za su ce ba su yadda ka yi taking signals ba, wasu za su ce ba su yadda ka yi copying trading ba, wasu za su ce ba su yadda ka yi martingale ba, wasu za su ce ba su yadda a lot of, wasu za su ce ba su yadda ka yi using robot ba da sauransu. So akwai prop firms duka wanda suna da restriction based on particular trading strategy ko kuma particular trading style wanda ba su yarda da shi. So dole dole in trading style naka bai fit into wannan prop firm din ba, dole ya zama cewa ka ba su domin ka fara looking for prop firm da ya zama cewa suna da allowing trading strategy ko kuma trading style wanda ya zama cewa ya yi fitting wannan trading strategy naka da kake yi. So wayannan su ne few advantage and disadvantage na prop firm da zan iya badawa a yanzu nan. So in that case, za mu fara looking into prop firm ɗaya bayan ɗaya domin mu ga yadda prop firm sun suke da kuma rules nasu da yanda tsarin kowane prop firm sun suke. So na farko za mu fara da wannan prop firm sun nan, which is called the Funded Trader. So the Funded Trader prop firm ne wanda yake ya dan kwana biyu ana amfani da shi, kuma a lot of traders have been trading, kuma akwai a lot of positive feedbacks a cikin shi, a lot of positive reviews. In muka duba ko a Trustpilot, za mu ga cewa definitely akwai a lot of positive reviews. So ba za mu je into looking into wayannan reviews sun ba, just kawai kamar yadda na ce zai mana explaining yadda wayannan prop firms sun suke da kuma type of account nasu da price da mutum zaka iya biya wurin purchasing account din da rules nasu da sauransu. Sannan sai mu duba other prop firms. So idan muka duba wannan, kamar yadda na ce, wannan shine na farko do. Okay, let's just continue. Wannan shine na farko, the Funded Trader. In muka duba, za mu ga cewa in muka shiga site din, za mu ga is looking something like this, the Funded Trader. So sun ce nan za mu ga cewa start new challenge, choose the initial capital and the type of TFT challenge. So wayannan su ne type of challenge da suke da su da kuma account sizes din da prices din da za mu zo mu gani a nan ƙasa ɗin nan. So na farko, kafin kai purchasing account a the Funded Trader ɗin nan, dole sai ka yi registering da su. So idan ka yi registering da su, shine zai zama cewa ka sama access da zaka iya purchasing wayannan accounts ɗin nan. So idan muka duba, suna da four types of account. Suna da four types of account. Suna da standard account challenge, ko kuma ce four types of challenge. Suna da standard challenge, akwai rapid challenge, akwai royal challenge, sannan akwai night challenge. Mun gane ko? So suna da wayannan four type of challenges ɗin nan on their website. But amma a cikin wannan video ɗin nan za mu looking into the standard challenge ne kawai. So bari mu koma standard. Za mu looking into the standard challenge saboda shine yafi zama very cheap kuma yafi zama very straightforward, wanda zai zama cewa kowa da kowa zai iya operating. Kuma I really trust the standard challenge compared to the other challenges. So idan muka duba a standard challenge, za mu ga muna da account da ya fara daga $5,000, 10,000, 25, 50,000, 100,000, 200, 300 har zuwa $400,000 dollar account. So depends akan account size da zaka iya purchasing as a trader. So idan kana da kuɗin da zaka iya purchasing $400,000 account, so wannan it's up to you. Zaka iya purchasing wannan account ɗin nan. Though let's look at ba su sa mana prices ɗin a nan but amma za mu iya duba a nan. Okay, let's look at nan. Okay, so this is it. Idan muka duba for the $400,000 account, za mu biya $2,160, may put around 2.1 million naira kenan za mu biya domin su ba mu wannan $400,000 account nan. And $400,000 account nan is around 400 million naira kenan. So idan muka duba, za mu ga cewa mu biya 2 million naira mu samu 400 million account, wanda at the end of the day mun yi passing challenge, za mu yi making, za mu yi recovering kuɗin da muka biya. Bari in muka yi passing challenge, za su dawo mana da kuɗin da muka biya wurin purchasing account nan. Wannan is one of the advantages na prop firms kenan. In ka biya kuɗi kai purchasing account, in kai passing challenge din, the moment ka gama passing challenge a profit share split naka na farko, za su dawo maka da wancan kuɗin da ka biya wurin purchasing account. So muka duba, za mu ga cewa ba kai asaran komai ba a nan wurin nan. So but amma ba za mu using $400,000 account a nan, for example, ba, saboda na san da yawan mu ba mu da kuɗin da za mu ce za mu biya mu purchasing wannan account nan. So za mu looking into $5,000 account da $10,000 account zuwa $100,000 account, which I believe a lot of us muna da kuɗin da za mu biya har zuwa at least $100,000 account ɗin nan. So idan muka duba nan, $5,000 account, za mu selecting standard account, $5,000 account, za mu yi choosing platform da muke so mu using. So in this case, our advice, you should go with MT5, because MT5 is a very, very easy and straightforward wannan to use for trading. So sannan za mu iya selecting broker, za mu iya using 8cap, za mu iya using Purple Trading Sec, za mu iya using Think Market. So I'll go for Think Market saboda na using da wannan broker din na prop firm, and spread nasu is very, very tight, is very, very small. So either if kana trading, if you are a type of trader iri na wanda maybe kana trading with a 1 pip stop loss ko kuma 2 pips stop loss, so wannan spread nasu is going to help you to hold wannan trade na, kuma ba zai zama ya hitting stop loss naka easily ba. So sannan za ka yi selecting account type, swing trading ko regular account. So if you are a swing trader, za ka yi selecting swing, ko kuma if you are a regular trader, za ka yi selecting regular. So for me, I'm a regular trader, zan yi selecting regular. So sannan nan suka sa add-ons, so additional drawdown, sannan za ka sa ES/trading copier enable. So in kana so kai copying trade naka, kai copying trade naka maybe from one account ɗinka to other, so za ka yi notifying nasa nan wurin nan so that ya zama cewa dai sun san cewa ya duk trade da suka gani, suka ga alamun copy trading ne, sun san cewa already ka riga ka gaya musu kafin nan. So nan muka duba, za mu ga cewa wayannan su ne summary na in za mu purchasing wannan $5,000 account. Muka duba, za mu ga challenge type standard, account size 5,000, account type regular, MT5, Think Media da sauransu. Za mu ga wayannan rules da suka sa. So a nan wurin nan muka duba, za mu ga cewa za mu biya $84, $84.55 account for wannan $5,000 ɗin. And maybe it's because we have some, mun yi adding wasu abubuwa ne misali, that's abin da ya sa kuɗin ya kai 84 ɗin nan. So muka duba muka gani da muka cire copy trading ɗin nan, EA da copy trading enable, account ɗin ya koma, I mean balance na purchasing ɗin ya koma $75. So ban sani ba, kila saboda mun yi putting other abubuwa ne. So idan muka ƙara cire wannan additional drawdown ɗin nan, so muka ƙara koma, za mu ga cewa account ɗin zai rage, zai koma zuwa $61. So it depends akan abin da mutum yake so ya sa da sauransu. So wannan is based on abubuwan da kake gani za ka. So muka duba, wannan shine price na 5000 dollar account on the standard challenge. So idan muka koma rapid challenge, shi ma za mu ga cewa shi ma on rapid challenge za mu ga price, and I think rapid challenge is shine yake da lowest price, if I'm not mistaken, a nan wurin nan. So rapid challenge, bari mu use choosing $5,000 account ɗin. Bari mu using, mu selecting $5,000 account, mu ce MT5. So za mu zo broker, za mu selecting Think Markets. So kamar yadda na ce, so za mu selecting Think Market. Bari ya gama loading. So kamar yadda na ce, kowane prop firms za ku iya zuwa kowane prop firms zan nuna muku a wurin nan domin ku checking nasa out, ku san wanne ne best for you. So wannan shine abin da muka selecting on rapid account, $5,000 platform, MT4, Think Market, regular. So muka duba nan wurin nan, shi kuma wannan prop firm sun a regular ɗin nan zamu biya 70, I mean rapid zamu biya $75 akan $5,000 challenge account. So idan muka duba na royal, so za mu ga cewa shi kuma san ko nawa bane. So bari mu gani royal challenge nawa ne zai bamu. So royal challenge babu $5,000, it start from $50,000 upwards. So shi yasa na ce mana na fi preferring standard da kuma rapid. So wannan shine na farko. So kamar yadda muka gani, the lowest amount da za mu iya purchasing $5,000 account a wannan prop firm nan is around 60 to 70 something dollars shine za mu iya. So sai second prop firm da za mu duba a nan wurin nan is called Funded Next. Funded Next. So Funded Next nan su ma prop firms ne wayanda sun kwana biyu, and then akwai a lot of withdrawal proof, akwai a lot of positive feedbacks, positive reviews a kansu da kuma sauransu. So shi yasa zan yi recommending nashi as second a cikin wannan list of prop firms nan da zan yi explaining. So idan muka duba, za mu ga cewa su ma suka ce "Our funds, your profit." So suka ce funding promising traders worldwide. Maximize your trading success with Funded Next. Trade up to $300,000 on a Funded Next account and earn up to 90% of The profit. So wannan 90% profit split shine abin da za ka yi. So idan ka shiga site ɗin, kana so ka ƙara ganin more information ko kuma wannan Discord channel nasu, za ka yi clicking a nan, za ga Discord channel nasu, ko kuma Facebook, ko kuma a X account nasu, which is Twitter kenan, ko Instagram, ko kuma YouTube. So a nan wurin su ma za mu je mu duba account size nasu da kuma sauran. So muka duba our funds traders accomplishment, so za mu ga akwai more than 195 countries da suke trading da su a duniya kenan. So sannan total payout da suka yi paying out na traders, sun yi paying out kusan more than $51 million. Sannan suka ce average payout time is 5 hours. Definitely payout now is really really fast with Funded Next. Sannan suka ce sun yi funding over 51,000 traders, more than 51,000 traders. So idan muka duba nan, za mu ga wayannan is some information about the prop firms ne. Suka ce let's look at 15% profit sharing from challenge phase. So wayannan idan kama ka fara challenge a challenge phase, in kai passing phase na challenge ɗinka, za su baka 15% of profits da kai making a challenge tun kafin ka zama funded trader. Sannan suka ce no time limit on challenge phase, babu time limit. Sannan sai nan balance based drawdown, which is very good. Sannan raw spread and low commission accounts za su baka. So wannan shi ma is kind of very very nice. So ba zan je into full details akan wayannan ba. I believe if you join the wannan din, you can read wayannan rules da kanku, za ku understand wayannan rules. Now I'm just here to show you you know prop firms da kuma one of the trusted prop firms zan iya cewa for me. So in muka duba, za mu ga suna da two evaluation, the first evaluation, which is the first phase one, da kuma phase two. So za mu looking into account sizes nasu da kuma evaluation phases nasu. So muka duba nasu ma, za mu ga suna da three types of challenge. Suna da stellar challenge, akwai evaluation, akwai express. So in this case za mu je da evaluation ne, za mu je da evaluation. Sannan a evaluation za mu selecting MT5 account, swap account, ko kuma swap free account, depending on wanda kake so ka je. So idan muka duba su, za mu ga sun fara da $6,000 account, 15,000, 25, 50, 100, har zuwa $200,000 account. So idan muka duba for a $6,000 account a nan wurin nan, for example, za mu ga cewa profit share from challenge phase, kamar yadda na ce, 15%. Idan kai making profit target na phase 1, which is 10%, za ka yi making a phase 1 naka, first challenge naka, za ka yi making 10%, so za su biya ka $135. Sannan phase 2 za ka yi making 5%. Maximum daily drawdown nasu is 5%, sannan maximum overall drawdown is 10%. Forward a wannan zai mana explaining based on maximum profit target da maximum loss limit da kuma daily loss limits ɗin nan. So me ake nufi da profit target a nan? Kamar yadda na ce, idan mutum kai purchasing prop firm account, sai ka yi passing challenge tukuna, sannan za ka zama funded trader, sannan duk profit da kai making at the end of the day za su zama cewa za su biya ka. So a nan wurin nan, in kai purchasing $6,000 account, mun gane ko, in mutum ya purchasing $6,000 account a wurin nan, a phase 1 naka, phase 1 naka za ka yi making 10%, za ka yi making 10%, mun gane ko? So idan muka duba nan wurin nan, 10% of $6,000 a nan wurin nan is $600. So a phase 1 naka, challenge naka na farko, suna so kai making $600, mun gane ko? So idan kai making $600 nan, ka gama phase 1 kenan. Amma a wannan phase 1 ɗin nan ba a so kai losing, ba ma phase 1 din ba, har zuwa phase 2, har zuwa funded account, ba a so kai losing 5% of your account with us. Wannan 6,000, ba so kai losing 5% na 6,000 ɗin nan a rana. Sannan kuma account ɗin kar ya je ƙasa da 10%, mun gane ko? Misali, ka yi purchasing $6,000 account, so sai ka fara trading yau. A yau ɗin nan ka fara trading, kar ka sake kai losing 5% na account ɗin nan, mun gane ko? Me 5% na $6,000 dollar account is 300. Ba so kai losing $300 a account ɗinka a rana, mun gane ko? Ko kuma ya zama cewa ka yi losing 6,000 a account ɗinka. Misali, a ce account ɗinka yana from 6,000 a rana, ba so ka account ɗin ya kai 5,700, mun gane ko? In ya kai 5,700, Ka yi violating rules ɗin, ka yi failing challenge ɗin, kuɗin da ka biya ya wuce kenan. So na farko kenan. Ko kuma ba su so kai losing 10%, which is 600 kenan a rana a overall account. Ba su so account kai koma 5400. In account kai tashi from 6000 ya koma 5400, then da ka yi losing wannan account ɗin nan kenan. Mun gane ko? So shi yasa risk management yana da kyau, ka san yadda za ka yi applying good risk management da sauransu. So wannan shine profit target na phase 1 is 10%, which is 600. Profit target na phase 2 is 5%, which is 300 kenan. So sannan daily loss limit is 5%, which is 300. Sannan overall loss limit is 10%, which is 600 kenan. So ba so kai losing wayannan losing trades ɗin nan. So sannan suka ce drawdown now is balance based drawdown. So in the next wani video ko kuma wani wannan zan explain about wannan balance drawdown da other type of drawdowns. So sannan suka ce time limit, phase 1 kana da 4 weeks, phase 2 kuma kana da 8 weeks da za ka yi passing challenge din, which is some kind of a little bit challenge with the way yanda some other prop firms suke zuwa yanzu nan. Babu time limit na trading, unlimited trading days ne, but amma wayannan suna da time limit. So wannan is one of the disadvantage na wannan prop firms nan, I think, for me kenan. So sannan idan muka duba nan wurin nan, suka ce minimum trading days, you have to trade at least for 5 trading days, wanda shi ma yanzu nan most prop firms sun fara cire wayannan abubuwan nan, but amma wayannan sun nuna mana cewa dole sai mu trading minimum 5 trading days. Da sannan commission per lot size, trade size, if kana using wannan one standard lot size kenan. So sannan profit split nasu is 90%. So duk profit da kai make, 90% su za su yi taking just 10% ne. Sannan leveraging is 1 to 100. Sannan news trading, zaka iya trading news, zaka iya using expert advisory, which is robot kenan, zaka iya using copy trading, zaka iya copying trading. Sannan reset discount, zaka iya resetting discount naka if you are in a lose with 10% kenan. Sannan refundable fee of $49. So for wannan account nan, $6,000, idan zaka purchasing, zaka biya $49. So idan muka duba, zamu ga cewa wannan is more cheaper than the funded trader da muka explaining, saboda funded trader zaka biya kusan around 70 to $75, wai wannan zaka biya 49 dollars kuma for $6,000 challenge account. So wannan shine kenan on the evaluation. So da duka wannan da Stellar Challenge da Express Challenge, duka za ku iya zuwa ku duba ku ga rules nasu da kuma yanda suke, domin ya zama cewa kun yi comparing ko kuma kun duba wanne ne ya fi fitting naku. So sannan sai the third prop firm da za mu nuna, zan nuna muku a nan wurin, is called the Nova Funding. Is the Nova Funding. So Nova Funding ɗin nan su ma ba su wani daɗe da fitowa ba, but dalilin da yasa nake son wannan, ba su da wasu restriction wanda zai zama cewa sun takura ma trader sosai. Amma kuma kamar yadda muka sani da kowane prop firm suna da nasu advantage da kuma disadvantage, but amma wannan Nova Funding is one of the prop firms wanda I like them. Kuma though ban taba trading da su ba, but amma from the review da kuma how easy they are going with people wanda na san suna amfani da su, experiencing is very very impressive. So su ma za mu duba, za mu ga suna da step two step challenges, phase 1 da phase 2. So sannan su ma rules nasu duka just like kamar yadda muka explaining na the Funded Next, za mu ga rules nasu su ma haka nan suke. So sai dai su kawai accounts nasu, it start from $25,000, 50, 100 har zuwa 200. So ba za ka iya purchasing $5,000 ko $10,000 account a nan ba. It's starting with $25,000 account ne a nan. But amma let's look at their rules a nan wurin nan, su kuma trading rules nasu na objective nasu magani. So muka duba nan, leverage nasu is 1 to 100, time period is unlimited. So za ka yi taking as many time as possible kai passing challenge naka without any frustration da sauransu. So sannan idan muka duba profit target nasu na phase 1, oops, sorry, let's look at the profit target. Okay, sorry, abin bai gama loading ba. Okay, so idan muka duba profit target nasu, phase 1 is 10%, maximum drawdown is 8%, daily drawdown is 4%. Sannan za ka iya using EAs, which is expert advisory robot kenan. Za ka iya news trading 80%. So minimum live account, upgrade to live account Kai passing challenge naka da komai, 72 hours. So sannan $5,000 account nan, kamar yadda muke gani, is $297. Mun gane, is $297. So wannan kenan shine on a Nova Funding prop firm. So za ku zuwa site ɗin domin ku looking into yadda step by step phase yake da kuma other rules nasu da suke da shi. So sai next prop firm da zan looking into a nan wurin is called the Pip Funding. So Pip Funding ɗin nan shi ma sabon prop firm ne da ya fito, wanda kuma shi ma I'm using it currently, and then I have a lot of nice experience da su, kuma ba su da wani issue for now for me. So wannan zai zama shine the fourth prop firm da za mu looking into. So bari mu ya gama loading, bari mu jira ya gama loading. Okay, so the next prop firm da zamu duba, kamar yadda na ce, is the Funding Pips. Sorry, ina ta cewa Pip Funding, is the Funding Pips. So su ma za mu ga muka shiga site din, za mu ganin Discord channel nasu, kuma suna offering competition. So the funded trader su ma suna offering competition, but amma wannan is going to be on a different video. So su ma wannan idan muka shiga, za mu ga trading rules nasu da objectives nasu duka da sauransu. Suna da account shi ma starting from $5,000 har zuwa $100,000 account. So idan muka yi looking into the $5,000 challenge account a nan, za mu ga wayannan su ne abubuwan da ke ciki. So za mu ga trading period, babu trading period, so za ka yi take it as long as you want har kai passing challenge naka. Minimum trading days shi ma babu. Sannan maximum minimum, what is it called, maximum daily loss limit is 5%, and then the maximum loss limit shi ma is 10%. So profit target naka, idan kai purchasing $5,000 account, za ka yi making 8%, which is 400 a phase 1. Sannan phase 2 za ka yi making $250, which is 5%. Leveraging is 1 to 100. So idan muka duba nan, za ka biya $32 for $5,000 account, which is very, very cheap. It's the most cheapest accounts da za ka yi paying out. So muka duba, za mu ga mostly the funded trader, Funded Next, za mu ga is $49 for 5,000. The Funded Trader is 70 something, while wannan Pip Funding kuma is $32 for $5,000 account, so which is a little bit cheaper than wayannan sauran. In kuma zaka ji for $10,000 ne, zaka biya $60. In kuma $100,000 ne, zaka biya $399 for wannan account nan. So sai the last prop firm da zamu looking into a nan wurin nan is My Funded FX. So wannan shine zai zama last prop firm da zamu looking into, saboda it's one of the best da zan iya cewa, because I've experienced a lot with it. And then in muka duba, za mu ga rules sun shi, shi ma is kind of very easy. So suna da two step evaluation su ma, sannan za su iya ba mutum account right from $5,000 har zuwa $300,000 challenge account. Mun gane ko? So muka duba, za mu looking into the $5,000 first, sannan za mu selecting MetaTrader 5, which is MT5. Su ma Think Markets ne account nasu, sannan za mu using standard challenge. So idan muka scrolling zuwa ƙasa, za mu looking into mu ga nawa ne. So idan muka duba $45,000 challenge, za mu making payment na $47 dollar account. So wayannan su ne prop firms accounts da zan nuna muku. So za ku iya zuwa ku looking into them duka domin ku ga wanne ne fi fitting naku, kuma wanne ne price naku da rules ya fi zama muku very easy. So ina fatan duka abin da na explain a nan wurin nan zai zama cewa ya fahimtar da ku, kuma kun ƙara samun more understanding.